Alhamdulillah, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. To bayan samun labari na rasuwar babanmu, kakanmu, dattijan wannan yanki namu na arewa, marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ka sa aljanna ita ce makomarsa. Hidima da yawa al'umman musulmi da wannan ƙasa da addinin musulunci, Allah ka sa wannan aiki ya amfane shi ainihin a lahirarsa, Allah ka sa wannan aiki ya amfane shi, kuma Allah ya karɓi wannan aiki. Babu ko shakka ina amfani da wannan dama domin miƙa ta'aziyya ta musamman ga al'ummar musulmi na Najeriya gaba ɗaya, musamman al'ummar jihar Kano, kan wannan babban rashi da muka yi na wannan dattijo uba wanda yake kaka jagora, wanda kuma yake wata katanga ta musamman a wannan yanki namu. Babu ko shakka ba zan manta da yin ta'aziyya ta musamman ga shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, His Excellency, muna maka ta'aziyya ta musamman akan wannan rashi da aka samu a jihar da kake jagoranci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya ba mu haƙurin jure wannan babban rashi da muka yi. Muna amfani da wannan dama muna isar da ta'aziyya ga malamanmu gaba ɗaya, iyayenmu malamai na jihar Kano akan wannan babban rashi da aka yi. Hakanan muna amfani da wannan dama muna isar da ta'aziyya ga 'yan uwanmu ɗalibai da kuma iyalai da dangi da 'yan uwa na shi wannan babban dattijo kuma wanda yake uba, kaka, jagora. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, ya ainihin gafarta kurakuransa, kuma Allah ya sanya aljanna ainihin ita ce makomarsa. Muna amfani da wannan dama wajen ƙara nusar da 'yan uwa, musamman iyayenmu dattawa, akan yin amfani da rayuwa a lokacin da kake yin ta domin zuwan irin wannan rana. Wannan dattijo ban taɓa jin wanda ya buɗe baki zai yi magana a kansa ya faɗi wani abu akasin alkhairi ba. Duk wanda ya buɗe baki zai yi magana akan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata zai faɗi alkhairi a kansa. Hidimarsa ga addini, tawalu'unsa, hidimarsa ga al'umma, soyayyarsa ga 'yan uwa da dangi, da ainihin ba da gudunmuwa iya abin da yake iyawa. To muna roƙon Allah ta'ala wannan shaida ta alkhairi da al'umma suke yi masa, Allah ka sa wannan shaida ta zama sanadiyar shigansa aljanna. Da wannan nake ƙara kira ga 'yan uwa, duk wanda ya dubi rayuwar wannan bawan Allah zai ga cewa mutum ne wanda ya yi rayuwa kyakkyawar rayuwa, ya yi rayuwa ingantaccen rayuwa wanda take cike da addini, wadda take cike da gata, wadda take cike da duk abin da ake buƙata na rufin asiri. Amma duk da haka wannan dattijo wato an ruwaito shi gashi nan yana faɗin cewa a duniya babu abin da yake masa daɗi. Abu ɗaya yake nema a duniya, Allah ya cika masa buri, ya mutu yana musulmi, yana kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuma alhamdulillah, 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 Allah ya cika masa wannan buri, Allah ya karɓi rayuwarsa yana musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe shi yana musulmi a cikin ainihin al'ummar manzo sallallahu alaihi Wa alihi wa sallam. Daga ƙarshe, ‘yan uwa, wannan yana daga cikin amfanin wato alkhairin zuri'a. Tabbas mahaifinsu Alhaji Alhassan Ɗantata ya haife su su da yawa, wanda tarihi yana gwada, in ba na kuskure ba, shine ɗansa ma na kusan 15, na 10. Amma ka duba yadda Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka sunansa, ya ɗaukaka gidansu da shi, ya kuma ainihin ɗaukaka ambatonsa, wanda da an ambaci gidan kawai shi ake fara hangowa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Wannan ke gwada ma masu kyamar haihuwa ko a haifi 'ya'ya da dama, wannan darasi ne gare su. Allah shi kaɗai ya san wa aka haifa. Allah shi kaɗai ya san wanda zai amfani addini. Allah shi kaɗai ya san wanda zai amfani al'umma. Allah shi kaɗai ya san bawansa, ba wani ba ne ya sani mashi. Allah shi ne ya san bayinsa. Da wannan muke ƙara yin addu'a ta musamman, Allah ka ji kan wannan baba namu, kaka namu, dattijo Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna ce makoma. Idan rayuwarmu ta zo ƙarshe, mu ma muna roƙon Allah ya mana arziki na cikawa da wannan kalma da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ina ƙara jaddada saƙon ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da arewacin Najeriya da ma wannan ƙasa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ji kan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.